A zahiri alamomi suna ƙara nuna cewa jarumi Adam A. Zango yana matuƙar son wannan mata tasa mai suna Safiya, wadda jarumin yake wa laƙabi da Sofi.
Ne so larura ne.
Duk da dai su ma sauran matan da jarumin ya aura a baya su ma ya nuna musu tsantsar soyayya, amma wasu alamu suna nuna cewa soyayyar da yake wa Sofi daban take da irin soyayyar da ya wa sauran matansa da ya aura a baya, wanda kuma yanzu haka duk ya rabu da su cikin ƙaddara da kuma abin da Allah Ubangiji ya hukunta. To yau ne dai matar fitaccen jarumin Adam A. Zango take murnar ƙara shekara, inda muka ga jarumin yana ta wallafa hotunan gimbiyar tasa a shafinsa na Instagram, yayin da yake rubuta kalamai ga sahibar tasa masu ɗauke da tsantsar soyayya, ƙauna, tausayawa da kuma farin cikin kasancewa da ita.
Zan miki gata.
To yanzu kuma za mu kawo muku irin kalaman soyayya da Adam A. Zango ya yi akan abokin rayuwar tasa wato Sophie dangane da murnar zagayowar haihuwar tata. Duk da dai jarumin ya yi yawancin rubutun nasa cikin harshen Turanci, amma ko ba mu faɗa ba kuma kun san cewa tashar Kundin Shahara Bahaushiya ce tsantsa, don haka za mu fassara muku bayanan. Da farko jarumin ya fara cewa, barka da ƙara shekara matata ta musamman a bar ƙauna. Yau ce ranar da aka haife ki, kuma ranar da nake ƙara gode wa Allah da ya halicce ki da wannan kyakkyawan murmushin naki, da kyakkyawar fuskarki, da kuma farar zuciyarki. Ina matuƙar farin ciki yau saboda kasancewarki matata, kuma zan so ki da gaba ɗaya zuciyata. Zan iya kasancewa ba 100% ba a gare ki saboda wasu lokutan nakan ɓata miki rai, amma babban abin da zan iya baki shine yaddata da kuma soyayyata. Jarumin ya ƙara da cewa, ni naki ne, ina ƙara taya ki murnar ƙara shekara, ina miki fatan dukkan wani alkhairi. Ki ji daɗinki, ranar ki ce.
Shigo ka tsaftace, kai ne duniya ta.
Cikin soyayya da shauƙin ƙauna, jarumin ya ci gaba da cewa, matsayinki a gurina ya fi ƙarfin a ce matata kawai. Na samu abokiyar rayuwa ta har abada. Barka da murnar ƙara shekara. Ina mai baki haƙuri akan duk wani ƙunci da ɓacin rai da na saki a ciki. Daga ƙarshe sai jarumin ya kammala maganar tashi da cewa, ke ce wacce nake tsananin girmamawa da kuma ƙauna mara misaltuwa. Ke ce yarinyata ta musamman kuma sarauniyata. Ranar ki ce yau, ki ji daɗin ki yarinya. To mu dai daga Kundin Shahara sai dai mu ce Allah ya ƙara ba da zaman lafiya ya kuma ƙara danƙon soyayya. Amin.
Shi 'yan.